Yau da ya saƙo na kai tsaye ne zuwa Kwaldef. Kwaldef sun hiddo wata takarda da ke nuna sun amso miliyan 200 ga wata mata, kuma wannan matar matar wani ɗan siyasa ce. A nan ni saƙon da ke so in tura ma Kwaldef shine ƙarya suke yi, wannan kuɗin ba su amso shi wajen kowa ba. Waɗannan kuɗin ma asali ba a amso su ba. Hujjoji na shine na cewa da nace 'yan Kwaldef ƙarya suke yi shine anan. Yau bai yiwuwa a ce ka kama ɓarawo wanda ya yi masu ƙasa gaba ɗaya swata, ba kai ya yi masu sata ba, ba ni ya yi masu sata ba, ka fito ka ruhe mai asiri ka ce ka amso kuɗi wajen wata mata, mata kuma mata wani ɗan siyasa ce. To mi sunanta? Wani mukami ta riƙe a Niger? Miye matsayinta? Wannan shine tambaya ta anan. In dai har da ba su amsa mana waga tambaya ba, ko ba su amsa mana waga tambaya ba, to ƙarya suke yi, ba su amso waɗannan miliyan 200 kin ba. Ana so a rena mu ƴan Nijar wayo, ana so a ɗauki ƴan Nijar jahilai, ana so a ɗauki ƴan Nijar mahaukata. To wannan lokaci mun huce shi. Yau ko aljani ne ya kama ɗan adam, ɗan ana mai ruƙiya, abinda za a tambaye shi na farko, mis sunanka? Sannan a tambaye shi wa ya turo ka, wani aiki kake ma wannan mutumin da ya turo ka, misa ka shiga jikin wannan mutumin? Ko ruƙiya ake ma mutum, in dai aljani ne, aljani sai ya faɗi sunan shi. To misa mu mutane ne suka saci kuɗin, amma Kwaldef suna rufa rufa su ce an amso kuɗi, amma wurin wanda an ka amso kuɗin ya gagara faɗa ma ƴan Nijar sunan shi. To Kwaldef ƙarya kuke yi. Ko gobe Kwaldef kun ka fito kun kai ma ƴan ƙasa jawabin ta ko an amso kuɗi, komi yawan su, za mu fito mu ce ƙarya kuke yi, saboda hujja shine bai yiwuwa ka ce ka kan ɓarawo baka bayyana wannan ɓarawon ba da al'umma, tunda al'umma ce masu sata. Duk wanda ya saci kuɗin ƙasa, ƴan Nijar ne gaba ɗaya masu sata. Ƴan Nijar gaba ɗaya kuma suna da hakkin su san wani na mutumin, wani mukami ya riƙe, wani matsayi gare shi a cikin ƙasa. Amma in za ku fito ku ce kun amso kuɗi kawai, ku rubuta sunan wajen wata mata, matar kuma mijinta ɗan siyasa, to mis sunanta, wani mukami ta riƙe a Nijar? Ba ta da suna ne matar? Ko aljani yana da suna bari ɗan adam. To wanga wuri ba za mu shirya da ku ba Kwaldef. Mun gumu ma a soke aikin ku, saboda mun gane makaryata ne, ku ne muna rufa rufa, ba mu yarda da ku ba. Yau matar da an ka amso miliyan 200 a hannunta, ku a naku tunani inda an haɗa ma 'yan ƙasa sunanta, mijinta wanda mijinta ne na aure, miliyar nawa za a amso wa hannun shi? Ba miliyan ba ma, in ita miliyan 200 ne ta ɗauka, mijinta na aure miliyar nawa za a amsa hannun shi? Nawa za a samu a hannun shi? Kenan ƴan Nijar, ku sani ƙasar Nijar tana da arziki, ƙasar Nijar tana da kuɗi, amma kuɗin yana hannun azzalumai minahikan Nijar waɗanda su ne suka yi babakere da wannan arzikin da wannan dukiyar. Kuma ƴan Nijar waɗanga mahukuntan ƴan Kwaldef sun kasa katabus su je su kwato mu ƴan Nijar arzikinsu. To mun Kwaldef ko gobe za ta hito ta amso kuɗi, muddin bata bayyana mana sunan mutumin ba, za mu hito mu ƙaryata. Kuma duk wanda adda hujja da wanga bidiyo, duk wanda ke so ya ƙaryata ni, ya fito ya muna bayani, ya ce gaskiya ne Kwaldef ta amso kuɗi wurin mata wance kaza kaza, mukaminta a Niger shine mukami kaza, sannan za mu yadda. Amma muddin ba ku kawo mana sunan wannan matar ba, ba ku faɗa mana mukaminta ba, to ƙarya ƴan Kwaldef suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Raina ma ƴan Niger wayo ne kawai ake so a yi. Wanga wuri kai ƴan CSP, milkin ku kuna so ku ɓata shi, sai mu ce ƴan Kwaldef zero, aikin Kwaldef kuma zero. Babu inda ake rufa minahikin ƙasa asiri kamar Niger. Kenan kun ce ni, kun ce matasa ƴan baya su je su yi swata. Duk wani wanda an ba mukami a Niger, an ce ka je ka yi swata, ka je ka hidda hakinka. Kuma ba mu lamunta da wannan abun ba. Muna godiya yan uwa. Duk wanda ya da wanga bidiyon ya muna partage ke shi har ya kai ga ƴan Kwaldef sun ƴan Kwaldef kin su sani. In ma ba su suna na, ku buga sama internet za ku samu suna na ɗan gaske. Na fito na ce ƴan Kwaldef ƙarya suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Na gode.
Kwaldef sun zama makaryata. Kwaldef suna yawo da hankali 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana masoya na faɗin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaga darajar Nijar, shugabanninmu masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa su yi matalakawa abin da talakai ke so na Nijar baki ɗaya. Malumman mu na Nijar masu addu'o'i domin ƙasar Nijar ta zamna lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka addu'o'inku, Allah ya karɓi addu'o'inku, Allah ya ba mu zaman lafiya. ‘Yan gwagwarmaya baki ɗaya, ina muna fata alkhairi, ina gaida ku duka baki ɗaya. A ci gaba da gwagwarmaya domin samun incin ƙasarmu ta Nijar baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Za mu yi magana akan Kwaldef. Kwaldef ta hito ta sharara mu 'yan Nijar ƙarya da cewa ta amso kuɗi miliyan 100 Ga wata mata, matar wani babba ɗan siyasa. A wannan magana ta gaskiya, mun ƙaryata Kwaldef, Kwaldef ƙarya ne take yi. Babu wata shari'a ta Nijar ko ta wata ƙasa ta duniya wadda ta ce idan aka kama ɓarawo a ruha mai asiri, babu ta. Idan kuma gyara za ku yi ga Kur'ani, to babu inda Kur'ani ya ce in an kama ɓarawo a ruha mai asiri. Ko bisa ga Bible, babu inda Bible ya ce haka nan, in dai Kiristanci ne ma. To in dai ma shari'a ta ɗabuta da ake yi ta constitution ta ƙasar Nijar, babu inda constitution ya ce ɓarawo a ruha mai asiri. Bari in baku ɗan example, in baku ɗan misali. Lokacin Baba Tanja yana shugaban ƙasa, wancan lokaci Hama Amadou, Allah shi kanshi da rahama, shi ma yana gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu duka. Hama Amadou shine premier minister wancan lokaci. 'Yan siyasa gadai da suka almundahana dukiyar ƙasar Nijar, su suka hito suka ce ma Tanja ai Hama Amadou ya sace kuɗi miliyan 100 da wani abu, wanda ta kai ga sai da aka tsige Hama Amadou daga bisa mukamin shi na premier minister. Ashe kuma na san da duka cikin mulki in aka ɗebe shugaban ƙasa daraja, to sai premier minister shine chef de gouvernement, duk wani minista ƙarƙashin premier minister yake. To Hama Amadou aka gwada ma duniya da cewa ya yi sata kuɗi, har daga baya cikin mulkin Muhammadu Iso aka ce Hama Amadou ya sato jarirai, wanda duniya duka ta sani wannan magana da an ka ce yayi. Me yasa ba a tuha Muhammad Ahmadu asiri wancan lokaci ba? Me yasa ba a ruha mai asiri har aka tsige da bisa mulki? To Kwaldef, ƙaryar da kuke ma 'yan Nijar ta isa, ta kawo muna waya. A nan nake tunawa da tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Bazoum ya ce 'yan Nijar ba su da ilimi, 'yan Nijar ba su da ilimi, ba su waye ba. Wannan wallahi magana Bazoum ta hito ga hili. Yau 'yan Nijar akan darajar shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, akan wannan labusanu da ake yi, sai mutum ya gani duk abin da an kai na kuskure ba a isa a bayyana shi ba. To Kwaldef, ku sani akwai ranar tonon asiri, ranar alƙiyama, ranar da za ku zo gaban Allah a ce iqra'a kitabika, karanta littahinka, duk abin da ka gani bisa gare shi kai ka aikata shi. Kwaldef, ku ji tsoron Allah. Ina mai ja hankali ga Kwaldef, ku tuna da ranar mutuwa, ku tuna da ranar da za ku zo gaban Allah ku ba 'yan Nijar haƙƙinsu. Kun cuci 'yan Nijar, kuna yi ma 'yan Nijar ruha-ruha, kuna hituwa kuna bayyana ƙarya, kuna cewa ko amso kuɗi, gawa an ka amso kuɗi. Ko aljani ya kama mutum, 'yan ayi ruƙiya sai ya faɗi suna ne. Babu wata doka cikin constitution na Nijar ko a duniya wadda ta bayyana cewa ɓarawon ƙasa a ruha mai asiri. Wallahi kun ci amana 'yan Nijar. Kun ci amana 'yan Nijar, kuma wallahi ku hito ku tuba ga Allah, ku tuba ga 'yan Nijar, ku bayyana ma 'yan Nijar ɓarayu wanda suka cuci ƙasar Nijar, saboda lokacin zaɓe iya zaka ɗan Nijar ya gane mutunan ƙwarai, ya gane lalan mutum. Wannan ƙarya da ake ma 'yan Nijar ta isa. Ƙaryar da ake ma 'yan Nijar ta isa. Kwaldef, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku tuna da ranar haɗuwa ga Allah. Ku tuna da ranar haɗuwa da Allah. Allah ya ce, faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya amal mithqala zarratin sharran yarahu. Duk abin da ka yi daidai da zara, Allah ya ce sai na yi sakamako akan wannan abu. Duk abin da ka yi na sherin daidai da zara, Allah ya ce sai na baka wannan sakamako na sherin da ka yi. Allah ya ce duk sakamakon da ka yi daidai da zara, Allah ya ce sai na baka abin da ka yi akan wannan abu. Kwaldef, 'yan Nijar, ku bar mai da su wawaye. Ku bar mai da 'yan Nijar ba su san aikin da suka yi ba. Ku bar mai da 'yan Nijar saboda in kuka hito kuka yi magana ana ce muku eh eh. Ku hiddo muna macen da ta yi wannan abu. Ku hiddo muna kuɗi inda kuka amso su. Eske ma kuɗin ma ana amso su ne? To Kwaldef a gare mu 'yan Nijar da ita da banza duka sai zero. Ba ta da wani amfani a gare mu 'yan Nijar. Wanga bidiyo, 'yan uwana, ku yi partager ne ya zo ko ina. Kwaldef ba mu raida da ƙaryace ƙaryacen da ke muna ba. Ba mu raida da ƙaryar da Kwaldef take muna ba. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.